Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta. Kashi na 13.
Bakura ya sauri ya ce da malam, "Ka daina faɗar haka, haba malam. Wannan kalamai su daina fitowa daga bakinka akan Sajida, saboda ƙarfin bakin iyaye akan 'ya'yansu. Gara ka dinga furta mata alkhairi. Halin da Sajida ke ciki ba wani abu ba ne na daban, a kowane gida yana iya faruwa. Bai kamata ka ɗauki Sajida kan gararriya da ta gagari jama'a ba, har a dinga ɗaure ta a sarƙa. Ka ci gaba da bata baki, ku lallashe ta, a ƙarshe ku yi mata addu'a." A haka dai suka rabu da malam, Bakura ya nufi gida. Gidan Bakura tamkar ana zaman makoki, Samira da 'ya'yanta jigum-jigum. Haka Bakura ya samu waje ya zauna ya jigum. Daidai yana daurewa yana jin su da hira, amma shi ma hira bata kai har zuci ba, saboda tashin hankalin da yake ciki a bangarori guda biyu, ko ina babu daɗi. Sai ya ji zuciyarsa kamar ta fasa auren, kasancewar damuwar da iyalinsa ke ciki. Sai ya tuno kamannin Sajida da Zuhuriya. Jiya ba zai iya fasa auren ba komai rintsi.
A cikin satin Bakura ya je gidan Hajiya Farida, ta ɗauko masa dogon list ɗin abubuwan da ya kamata ya zuba a lefen amarya da uwar gida, komai iri ɗaya. Kamar yadda Bakura ya umarce ta da ta yi komai iri ɗaya kada ta bambanta. Hakika kayan suna da yawa kuma tsadaddu ne, da haka miliyoyi za su sha kashi, akwatuna shida shida har da kis ɗin gwalagwalai. Ya ce ta lissafa akwatuna bibi na mahaifin Samira da mahaifiyarta, sannan akwatuna bibi na mahaifin Sajida, biyu na mahaifiyarta, sai akwati guda na Zara, akwati guda guda na Abubakar da Umar da Usman. Ces ya cike mata kuɗin ya miƙa mata cek. Da haka a satin ta shigar da visa tafiya ƙasashe biyu don haɗo lefen, wato London da Dubai. Ta ba shi tabbacin a cikin sati 2 komai zai kammala. A cikin satin Bakura yi wa kamfanin da suke masa gyaran gida da ƙawata shi waya, ya ce su zo ga aiki. Turawa ne, ofishinsu yana Abuja, ya sanar musu yana so su zo su sake masa fenti, labulaye da kuma gaba ɗaya furnitures ɗin gidan. Amma yadda komai na zamani sabon yayi. Sun san Bakura, sun kuma san halinsa akwai nera, kuma baya tsoron kashewa. Abinka da Bature a ranar suka hawo jirgin yamma daga Abuja zuwa Kano. Su uku ne, mace ɗaya maza biyu, suka fara aune-auren da gwaje-gwaje, suna ta faman rubuce-rubuce da lissafe-lissafe. Babu irin lallashin da magiyar da Bakura bai yi wa Samira ba, akan ta zo ta zauna da ma'aikatan nan ta faɗa musu yadda take so a tsara mata gidanta, amma ta ki fitowa. Ta ce duk yadda yake so ya je ya shi da amaryarsa Sajida. Duk da aikinsu ne, amma hankalin Bakura bai kwanta ba, sai da ya kiran Zahara. Ta zo ta zauna ta faɗa masa kaloli da irin yadda take ganin zai yi kyau. Bakura ya ajiye zuciya ya dubi Zara ya ce, "Wancan ɗakin da kuke kira ɗakin baƙi shine zai zama ɗakin Sajida. Za a zuba mata kaya iri ɗaya da na mamarki, sai dai kalar za ta bambanta. Haka ma ban ɗakunan duk za a cicire tiles ɗin ciki a zuba wasu masu tsada." Zara ta yi dim, yayin da shi ma Bakura ya kula da hakan. Da alama bata ji daɗin batunsa ba. Babu yadda ta iya, haka ta kaikaice ta zaɓar wa Sajida kalar fenti, labulaye, kujeru, gadaje, talabijin, CD, home theater, kayan toilet da dai sauransu, waɗanda darajarsu ɗaya da na mamarta. Haka ta tsara ɗakin Bakura, haka nata da na ƙannanta da kicin. Kacokan aka canja farfajiyar gidan da yanayinsa. Duk wannan abin da ake Samira ko ufan bata cewa, ɗaki kawai ta shige ta yi kwanciyarta. A cikin satin aka dukufa aka fara gyara, aka fitar da tsofaffin kayan gidan, aka raba wa 'yan uwa da abokanan arziki. Masu aiki ma suka kwashi rabansu. Aka fente gida aka zuba komai sabo daga cikin kwalayensu. Duk da ma'aikatan suna da kayan aiki na zamani, amma sai da gyare-gyaren ya ɗauke su tsawon sati 2, amma fa gida ya tsaru. Idan wanda bai sani ba ya shigo gidan sai ya rantse da Allah batan kai yayi, sai ka ɗauka ba gidan da ka sani ba ne, ƙasar waje ne. Daidai sanda aka gama gyaran gidan, daidai lokacin da Hajiya Farida ta gama haɗo lefe, me yayi saura? Hajiya Farida da ƙawayenta guda biyu, sai matan abokanansa uku da ƙannansa biyu daga Maiduguri, su suka haɗu suka kai lefen Sajida. Umma Furera da ƴan uwanta da makota suka buɗe baki, kowa sai kallon wannan abin al'ajabi yake yi. Sun ga lefen da duk tsararrakin unguwar ba a taɓa kawo irinsa ba. Nera ta yi kuka. Lalle ko ba a faɗa wa kowa ba an san Sajida ta yi tuntuɓe da ƙasaitaccen namiji mai arziki. Sai dai Hajiya Farida da tawagarta sun shiga wani hali na mamaki na yadda aka yi Bakura ya faɗa hannun waɗannan talakawan likis. Sun yi musu bazata, ba su ɗauka irin wannan gidan da waɗannan mutanen za su kawo wannan uwar dukiyar ba. Bayan lefen har da damin kuɗin ɗinki da buhuhunan abinci, kai hatta nama da za a ci a sha ya aiko da su. Dan turƙeƙen sa aka turke wa malam a ƙofar gida. Allah sarki ya ku bayi. Zoɓo, kunun aya da lemon kwalba guda 10. Su Umma Furera suka tanadar wa baƙi, sai ɗan cincin. Hajja Farida suka shigo da Samira albishir ɗin cewa ta kwantar da hankalinta kamar tsimma a randa. Yarinyar dai ba kishiyarta bace, mai aikin ta ce, domin babu wayewa a tare da ita. Suka yi wa Samira huɗubar da ta saki ranta, ta ɗinka lefanta ta dinga caɓa ado. Yadda ita kanta yarinyar da 'yan uwanta masu kawo amarya za su kiɗime. Haka shi ma mijin.
Zai san yayi kuskure wajen jajibo ba ƙauya 'yar talakawa likis. Hakika Samira ta ɗauki shawarar da aka bata don ta saki ranta, da haka ta shiga gyaran jiki ciki da waje. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Auren Bakura da Sajida ya tabbata, sai dai tun ranar da Bakura da Sajida suka haɗu a zaure, ba su sake ganin juna ba. Haka daidai da saƙon ɗaya Sajida bata taɓa saduda ta furta da bakinta cewa ta yadda za ta auri Bakura ba. Ko da yaushe zillo take ana riƙo ta kamar wata kifi. Duk da ɗimbin dukiyar da ta ga an kawo an jibge a gidansa kaca-kaca, bai sa Sajida ta ji ɗigon son auren nan ba. Ta rame ta jajjeme saboda tsananin ƙiyayya auren. Sai kuka sai ta bara da tsiwar da take tafka musu a cikin gida. Dole ta sa Umma Furera ta shiga cikin ƙawayen Sajida suka yi ta fita tare don aiwatar da abubuwan biki. Kamar su kai ɗinkunan da amarya za ta saka ranar biki da bugo katin gayyatar biki. Haka malam da almajiransa su ma suka bazama suka shiga kasuwa don siyo fenti, tabarmin da za a shimfiɗa wa baƙi don su zauna 'yan ɗaurin aure da katin gayyata. Dan da dukkan alamu manyan baƙi jigajigan masu kuɗi, masu sarauta, 'yan kasuwa da 'yan siyasa su ne za su halarci ɗaurin auren nan. Ranar ɗaurin aure. Allah mai yadda ya so, da abin da kaga ya faru da bawa, to bawan ya ƙudura a ransa rubutacce ne daga Rabbus Samawati. Babu wanda ya isa ya tsallake ƙaddarar da Allah ya rubuto masa. Matar wani bata auren mijin wata, haka baban wani baya haifar ɗan wani. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 10 na safe, ɗaurin auren Alhaji Bakura da Hajiya Sajida. Haka kuwa aka yi, kafin 10 ta cika, ƙofar gidan Malam Yakubu ya cika makil da bil'adam. Dangin Sajida na wajen uwa da na uba sun hallara, yaransu da manyansu. Haka dangin Bakura daga Maiduguri na wajen uwa da na wajen uba, su ma sun hallara kacokan ɗinsu. Ga uwa uba abokan Bakura, abokan kasuwancinsa daga garuruwa daban-daban, tsofaffin abokanansa tun na sakandare, su ma ba a ba su a baya ba. Dan a cikinsu har da masu makamin gwamnoni da mataimakansu na jihohi guda uku, Kano, Maiduguri da kuma Yobe. Haka kusan duk dangin Samira sun zo, kama daga mahaifinta, yayyansa, surukansa da 'yan uwansa su ma ba a ba su a baya ba, saboda suna son Bakura, suna ganin mutuncinsa, saboda ya san mutuncin kowa. Gashi suna jin daɗin yadda yake riƙe musu yarsa hannu bibbiyu ita da 'ya'yanta, asirinsa a rufe. Da haka da Bakura ya je sanarwa mahaifin Samira zai ƙara aure, bai damu ba, ya yi masa addu'a gami da yi masa nasiha masu ratsa jiki. Ya nuna Bakurar hatsarin rashin nuna adalci ga namijin da ya haɗa mata biyu. Daga ƙarshe sa aka turo masa yarsa Samira, ya yi mata faɗa sosai. Ya ja mata kunne akan kada ta tayar da hankalinta, kuma ta bi mijinta sau da ƙafa, ta zauna da kishiyarta lafiya. Ba gidan Malam Yakubu kaɗai ba, gaba ɗaya layin ya cika. Kowace ƙofar gida cunkoson jama'a ne makil. Babu abin da aka fi hangowa sai galla-gallan shaddodi a cikin jama'a, ɗinkin tazarci da manyan riguna malin-malin. Ga ƙamshin turarruka yana tashi, maroƙa kuwa ba a iya ƙirga su, masu busa kuwa su ma yi suke yi, saboda masu sarautar da suke wajen. Da ƙyar ake hango ango saboda taron jama'ar da yake bi yana ta gaggaisawa da su. Hakika da ka hango ango zaka gasgata shine angon ko da baka taɓa ganin sa ba, saboda ya fi kowa caɓa ado da zanka da kyau. Wani tsadaddan yadi ne fari tas a jikinsa, wanda ya sha sirfani a rigar ciki da babbar riga. Ya ɗora baƙar hula da baƙin takalmi tsadaddu. Masu ɗaukar hoto da bidiyo suka hau aikinsu, da inda Bakura ya sa ƙafarsa su ne biye da shi. Saboda hayaniya da ƙyar suka tsagaita, misalin ƙarfe 11:30 aka ɗaura auren. Waliyan ango suka miƙa waliyan amarya sadaki ₦50,000 lakadan. Aka yi salati ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka shafa, sannan kowa ya kama gabansa. Kowa ya shaida Sajida ta zama matar Alhaji Bakura. Kowa na musu fatan alkhairi, suna faɗin Allah ya ba da zaman lafiya. Mata ma ba a ba su a baya ba wajen naɗo 'yan kayansu, suka ɗungumo gidan biki. Da haka gidan su Sajida da makwabtansa a cike yake da 'yan biki. Siye da huwar abinci ake yi kace-kace komai a wadace. Uwar biki Umma Furera kuwa
sai shiga leshina da shaddodi take, kai ka ce ita ce amaryar. Danginta na ƙauye sai binta suke yi da kallo, zuciyarsu cike da sha'awar dama su ne suka sami irin wannan damar. Duk wannan hidimomin da ake yi ina amarya? Amarya na ɗaka, a ɗakin ma a bayan ƙofa. Ba wanka balle cancaɗa ado, duk da tilin leshinan, atamfofi sufa, shaddodi masu tsada kala-kala, materials na zamani, bayan 'yan kunnayen gwalagwalai, sarƙoƙi, zobuna da awarwaraye. Amma Sajida ta yi kirmisisi ta toshe kunnuwanta ta ƙi sauraron kowa. Juyin duniyar nan da lallashi babu wanda ummanta da danginta ba su yi mata ba. Amma Sajida ta ƙeƙasa ƙasa ta ce sai dai a kashe ta, amma ba za ta yi wanka ba. Ƙawayenta ma ba su ji daɗin wannan al'amari ba. Sun so Sajida ta ware su karɓi kuɗi a wajen ango, su haɗa haɗaɗɗen fati a cashe, amma Sajida ta ƙi ɗaukar shawararsu. Haka aka dinga kai kawo ana cashewa, amma biki ba amarya. Hada masu kiɗan ƙwarya tsakar gida suna ta shan rawa, amma Sajida ko tsakar gida ta ƙi leƙowa. Tana bayan ƙofa a takure, zuciyarta cike da tsantsar takaici, idanuwanta sun jajjeme.
Duk ciye-ciyen nan da ake yi tun safe ko ƙwayar shinkafa Sajida bata saka a bakinta ba, duk da tulin abincin da aka jera mata a gabanta. La'asar sakaliya Sajida ta yi niyya da kanta ta fito tsakar gida, sanye da wata kodaddiyar doguwar riga ja da zurbi ɗaya ɗan hijabin ta ruwan toka. Fitowar mata dole ce, dan fitsari ne ya cika mata mara, ga salloli akan ta azahar da la'asar. Nan da nan masu ɗaukar hoto da masu ɗaukar bidiyo suka rugo suka soma ɗaukar ta, ba tare da ta shirya ba. Dikyar Sajida ta samu ta shiga ban ɗaki, saboda jama'a da suka baibaye burtutu na amarya suna ɗaukar hoto da ita. Shigar ta ban ɗakin ke da wuya, kafin ta rufo ƙofa Umma Furera ta danna kai ɗauke da ruwa a bokiti guda da kwandon soso da sabulu na wanka. Mata uku ne suka shiga ban ɗakin suka yi wa Sajida magiya ta daure ta yi wanka. Idan bata yi da kanta ba za su danne ta su yi mata. Sajida ta cije, ta tubure ta ce ita ba ba za ta yi ba. Amma da ta ga da gaske shirin tuɓe ta suke yi da ƙarfi za su wanke ta, sai ta sadu da ta ce su fita za ta yi da kanta. Suka fito suka bar ta, a bisa sharaɗin idan ta yi wankan kirki ba sai sun sake yi mata wani ba. Sajida ta fashe da kukan takaici. Tana wanka tana kuka, babu abin da take tunowa sai Abdulmajid ɗinta. Ta yi wanka mai kyau, ta yi brush, ta ɗauro alwala ta fito, ta wuce ɗakin ta fuskar ta a murtuke tana ta jin haushin kowa. Bayan ta idar da sallolin da ke kanta, nan ma iyaye da ƙawayenta suka baibaye ta, kowa ɗauke da kayan kwalliya. Masu taje mata kai suna mulka mata mai na yi, masu yanke farce na yi, masu shafa mata mai su ma suna yi, masu shafa hoda da jagira na yi. Ta yi ta fizge-fizge tana faɗa baƙaƙen maganganu da fitsara iri-iri. Babu wanda ya damu da abin da take faɗa, kowa burinsa amarya ta yi kyau. Dan yau ne da daddare za a kai ta gidan angonta Bakura. Wani tsadaddan leshi ne baki wanda aka yi masa ado da fulawa ruwan goro, wanda ya sha ɗinke riga da siket matsatse, shi ne aka saka wa Sajida, yayin da suka daddambara mata gwalagwalai a kunne, wuya, yatsu da awarwaraye kuma a hannunta. Kankace kwabo Sajida ta fito sak amaryarta. Abinka da mai kyau, kowa ya kalle ta sai ya sake kallanta. Gashinta kuwa mai laushi ne aka gyara aka zubo mata da shi har bayan ƙeyarta. Aka naɗe mata ɗaurin ɗan kwalin leshin a samansa, sannan aka yafa mata mayafin da ya dace da leshin, wato ruwan goro. Takalmi ma kalarsa, yayin da aka feshe duk ilahirin jikinta da turarurruka masu kamshi na cikin lefanta. Aka riƙo ta zuwa tsakar gida, aka zauna da ita akan wata doguwar kujera, aka fara ɗaukar ta hotuna. Babu yanda Sajida bata yi ba, dan an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, amma zuciyarta cike take da baƙin ciki da damuwa. A zaune take kaman gunki, sai kallon mutane take yi sasakai, kai ka ce ba ta da laka a jiki. Duk sanda ta tuno ita da Abdulmajid shikenan sun rabu, sai ta ji zuciyarta ta harba, kamar ana harba bindiga. Idan ta tuno mutumin da aka ɗaura mata aure da shi, sai ta ji ta ƙara tsanarsa. A ranta ta ce, lalle kuwa mutumin nan yayi kuskuren aure na. Iyayena sun yi kuskuren bashi aure na. Sun yi kuskuren karɓar dukiyarsa saboda asara ce. Sai na zame masa tamkar kunama mai cizo a shimfiɗarsa. Zan zame masa duhu alhali da hasken rana. Sai na dusashe farin cikin zuciyarsa. Ya koma tsananin baƙin ciki da damuwa kamar yadda ya saka ni da Abdulmajid ɗina. Sai na faɗo wannan kyakkyawar ƙwaryar tasa da yake ji da ita wacce yake ji ya sakale a ragaya. Idan ta faɗo ƙasa, ko bata fashe ba za ta yi garari a tsakar gida. Sai na yaƙi uwar gidansa na hana ta sukuni a gidanta. Sai na takura duk wani mai rai a gidan. In ya so idan ya gaji sai ya sake ni ko ya kore ni. Sai ya ji ya tsani zama da ni. Sajida ta yi murmushin mugunta, wanda hawo shirye ta fito tana girgiza kafa. Yan biki suka ɗauki shewa haɗi da guda, a tunaninsa amarya ta saki ranta ta amince da auren. A daidai wannan lokacin Samira da tawagar na can suna tasu walimar. Samira ta dage ta cije ta danne tsananin kishin da take ji. Ta shiga cikin yan uwa da ƙawayenta suna ta taya Bakura farin cikin aurensa. Da haka an zuba kujeru a farfajiyar gidan. An yi dafifi an haɗo kayan maƙulashe. Mata ne zalla suka taru. Wata malama ce mai suna Malama Jamila take wa'azi. Tana tunasar da mata darajar miji a wajen matarsa. Tana faɗakar da mata su cire zafin kishi a ransu, su zauna da kishiyoyinsu lafiya. Daga ƙarshe ta faɗakar da mata su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata. Daga dukkanin alamu wa'azin ya ratsa zuciyar Samira, ta yi shiru tana sauraro. Cancaɗi, amma fa Samira ta zuba kyau. Kai ka ce ita ce amarya idan ka duba tsadaddiyar material ɗin da ke jikinta. Sai walƙiya take yi, dama gashi ta iya kwalliya. Sai dai duba ɗaya zaka yi wa Samira ka tabbatar ta rame, tana cikin damuwa. Haka ita Zara, ta yi tsuru ita da ƙawayenta a gefe da alamar damuwa a tare da ita. Tun ƙarfe 8 na dare Alhaji Bakura ya tura motocinsa kakaf da na abokansa gidan su Sajida, da a ɗauko masa amaryarsa da masu rakiyarta. Amma ba a samu amarya ta fito ba sai ƙarfe 10 na dare, saboda gwagwarmayar da ake ta yi da amarya. Ta bijire ta ce ba za a kai ta ba. Ihu take tana bori, tana faɗuwa tana birgima a ƙasa. Hankalin kowa ya tashi. Babu wanda bai zo ya tsaya akan Sajida ya yi mata nasiha ba. Malam da kansa ya shigo ya tashe ta tsaye, ya goge mata hawaye, ya ɗau lokaci mai tsawo yana bata haƙuri, sannan ya shiga yi mata nasihohi masu ratsa jiki, gami da janyo mata manya-manyan ayoyin Alƙur'ani masu girma, wayanda suka yi magana akan bin iyaye da bin miji.
Daga ƙarshe ya mata magiya da roƙo akan ta rufa masa asiri ta shiga mota, a kai ta gidan mijinta. Kada ta bashi kunya idan ta je, kuma ta zauna lafiya da kowa. Ya yi mata addu'a gami da fatan alkhairi, ya ɗora da godiya, domin ya ga jikinta ya yi sanyi, tana hawaye kanta a sunkuye a ƙasa. Ta ɗauko mayafinta ta yafa, ta ɗauko ɗan kwalinta ta karkaɗe ta ɗaura, ta sharɓe wani zazzafan hawaye, ta fara tafiya a hankali, kai ka ce kwai ne ya fashe mata a ciki. Ta nufi ƙofar fita ba tare da ta ce wa kowa komai ba. Duhu haka mata suke biye da ita har ƙofar gida inda motoci suke. Galla-gallan motoci ne ɗuma-ɗuma masu sanyin AC da sautin kiɗa reras a ƙofar gidan su Sajida. Wacce tafi kyau da tsada ita aka kawo amarya gabanta. Aka yi mata tayi ta zo ta shiga gidan baya, amma ta ki shiga. Daga ƙarshe aka bata zaɓi ta shiga wacce take so. Sajida ta yi tsaye ƙiƙam ta ƙi motsawa. Iyaye ƙawarta ce ta zo ta raɗa mata magana a kunne. Ko sakan ɗaya Sajida bata ƙara ba. Aka ga ita da iyaye sun nufi wata jibgegiyar mota, ƙatuwa a cikin jerin motocin da suke layi. Sajida ta buɗe gidan gaba ta zauna, yayin da iyaye ta shiga gidan baya. Umma Furera ta yi sauri ta ce da wasu tsofaffi su biyu yayyanta su je su shiga motar da Sajida ta shiga, dan bata yarda da raɗar da aka zo aka yi mata ba. Haka kuwa aka yi. Zaraf Sajida ta ga tsofaffi biyu sun faɗo cikin motar da suke a zaune. Babu wanda ya ce da kowa komai. Mutane sai tururuwa suke yi cikin motoci. Duk motar da aka leƙa mata ne jingim da 'ya'yansu, wasu kan wasu. Haka su ma 'yan mata sun cika motoci da yawa. Ana ta falli ko Allah zai sa ɗaya daga cikin abokan ango wani ya ɗasa. Duk yawan motocin nan sai da aka bar wasu a ƙasa saboda yawan mata. Wasu ma 'yan gayya soɗi ne sun zo su ga ƙwaƙwaf. Umma Furera na kuka tana ɗaga Sajida hannu. Haka shi ma Malam Ƙwalla yake yi yana tsaye a gefe. Har motocin suka ja suka fita daga layin. Motar da amarya ke ciki tana tsakiya, suka hau titi ɗoɗar aka nufi gidan Bakura. Sajida ta juya gefenta ta dubi direban da yake tuƙa su, sanye yake da rawani ya rufe fuskarsa, idanuwansa kaɗai ne a waje. Shi ma ya dube ta yayi murmushi. Cikin harshen Turanci Sajida ta yi magana, saboda tana gudun kada tsofaffin nan su ji abin da suke cewa. Ta ce da shi, "Who are you?" Ya lankwashe murya ya ce, "Saji Majid." Hakika wannan murya ta yi kama da murya abin ƙaunarta Abdulmajid. Kankace kwabo, Sajida ta saki ranta, farin ciki ya zagaye zuciyarta. Ta waiwayo da sauri ta dubi Iyayye, wacce ita ce Ummul Abaisan da ta haɗa wannan tugun. Ta yi yadda ta yi ta haɗo Sajida da Abdulmajid, har sai da suka haɗu suka ga juna. Suna haɗa ido suka yi wa juna dariyar farin ciki. Ya saka hannu ya zare rawanin da ya naɗa don ɓadda kama, ya dubi Sajida duba na so da ƙauna. Cikin harshen Turanci ya ce, "Kin rame, kin koɗe, kin lalace. Iyayenki suna cutar ki, baby." Ta yi na rai da ido hawaye ya kwararo, ta sunkuya da kanta ƙasa ta ce, "Ya zan yi? Ya kake tunanin rayuwata za ta kasance idan ka bar ni a cikin wannan halin? Don haka yanzu ba zan bari ka tafi ka bar ni ba. Sai dai ka juya kan motar nan mu gudu a neme mu a rasa." Saboda ɗimauciya bai san da ya taka birki ga baki ɗaya suka kusa buga baki a gaban motar ba. Sannan ya ci gaba da tafiya, ya ce da ita, "Baby, ya zan yi da tsofaffin nan da suke kallon mu ƙuru-ƙuru?" Sajida ta juya ta dube su cike da takaici ta galla musu wata uwa harara mai firgitarwa. Ta ce, "Sai mu zubar da su a daji kawai."
Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.